Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Yan uwa, barkanmu da wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki, wanda a yau muna azumi na huɗu kenan. A ci gaba da kawo muku karatuttukan shehinnan malamanmu a wannan tasha ta Tazkiya TV. A yau in Allah ya yarda za mu ci gaba da inda malam ya tsaya a karatun da yake kawo mana na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, babban limamin Najeriya, limamin babban masallacin Najeriya na Abuja, wato National Mosque Abuja. Allah Ubangiji ya sa mu samu damar sauraron wannan karatu da malam zai koyar da mu, kuma Allah Ubangiji ya sa mu amfani da shi. A yi sauraro lafiya.
من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لحدي 4 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, kuma 26 kenan ga watan March shekara ta 2023 miladiya. Za mu ci gaba in Allah ya yarda da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Ma'ida a ayar taimama, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu idza kuntum ila salat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا كنتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا، يا ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salat, idan kun yi niyyar tashi zuwa ga sallah, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Ku wanke fuskanku da hannayenku zuwa mirfaƙai, sannan ku shafa kawunanku da ƙafafunku zuwa idan sahu. Idan kun kasance kuna cikin janaba, to ku yi tsarki, watan ku yi wanka kenan. Idan kun kasance ba ku da lafiya ko kuna kan tafiya, ko ɗayanku ya zo daga biyan bayan gida, ko kun zo wa iyalinku kuma ba ku sami ruwa ba, to ku nemi ƙasa mai tsarki, ku yi taimama kenan. Ku Shafa fuskanku da hannayenku daga shi. Allah subhanahu wataala ba ya son maku wahala. Allah maimakon haka yana son ya tsarkake ku kuma ya cika ni'iman shi gare ku, dan ko kwa kasance masu godiya ga Allah subhanahu wataala. A wannan ayar, kamar yadda muka sani, ana kiranta ayar taimama, ko da yake ta zo da hukuncin alola. To amma sananne ne ba a wannan lokacin aka shar'anta alola ba, domin alola wannan ayar ta sauka ne a shekara ta 6 bayan hijira a Muraisi, kamar yadda aka sani a kissan ayan taimama dai, lokacin da Nana Aisha take cewa sun dawo wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai abin wuyanta ya faɗi, ko aka tsaya nema sai ya zama kuma ba ruwa. Mutane suka je suka kai karanta wajen Sayyidina Abubakar, gashi ta zo ta tsare Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a wajen da ba ruwa, kuma ba su da ruwa, kuma wajen ba ruwa, ya za a yi? Sayyidina Abubakar ya zo ya itabinta, a har kuma daga ƙarshe dai bayan an tashi da safe an tashi abin hawanta aka ga wannan abin wuyan nata a wajen, kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya na umarni da cewa in ba a sami ruwa ba a yi taimama, wanda Usaid ibn Hudayr yake mata kirari ko ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Ala kulli halin, wannan ayar hukuncin taimama da alola ta zo da shi kamar yadda muka faɗi a baya. To amma dai alola sananne ne, tabbatar da hukuncinsa ne, dan tun da sallah ya sauka, ya sauka tare da alola. Tun a tarihin musulunci na farko kafin ma hijira, babu shakka al'ummar musulmi suna alola, amma dai babu ayar da ta yi tafsilin alola sai a wannan. Amma shi taimama a nan ne hukuncin sai ya fara zuwa. Daga cikin abin da muke buƙatan mai da hankali a kai shine wannan ayar tana umarni da tashi da sallah ne a kaman ayan hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin tabaqara. Dukansu sun zo ne a tsakiya koko a bayan magana kai tsaye akan zamantakewan aure. Ayan hafizu ala salawati ta zo ne bayan ana cikin magana akan zamantakewan aure. Wannan ayar ma ta zo ne bayan ana cikin magana akan zamantakewan aure. Dan Allah subhanahu wataala, mun san mafi girman ibada wajen Allah shine sallah. To dan Allah subhanahu wataala, Allahu alam, ya nuna mana girman aure ma a gefen girman sallah. A wato duk abin da aka karana sallah da shi ya zama lokacin da ake maganan sallah, lokacin ake maganan sa, to yana nuna girman matsayinsa a wajen Allah subhanahu wataala. A tsarki kamar yadda muka sani, don wannan ayan tana umarni ne da yin tsarki, tsarki ta hanyar alula in ta tashi za a yi sallah, idza qumtum ila salati. A malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan, domin wasu sun fahimci idza qumtum ila salati to dole ne duk sallah in an tashi za a yi alola. Wannan fahimtan an jingina shi zuwa ga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Ko da yake dai ya saba da abin da yake shine sananne kuma abin da ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sabanin haka, domin ya inganta ranar Fathu Makka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi dukkan salloli da alola ɗaya. Sayyidina Umar ya tambaye shi, ya Rasulullah, yaya haka kuma? Yace amdan sana'tuhu ya Umar. Yace da sani na na yi ne dan a san cewa ya halatta za a iya a yi salloli fiye da ɗaya na farilla da alola ɗaya. Saboda haka duk da an ce idza kuntum ila salati, to ana nufin idan ba ku da tsarki ne, wato da dalilin da zai wajabta muku yin alola din. Amma in kuna da tsarki na alola, ɗaya daga cikin wannan hanyoyin guda uku kuma, ko a hanyoyin at-tahara al-hukmiyya, ko alola ko temama ko wanka, ya zama kuna da tsarki ta ɗaya daga cikin waɗannan, to ya wadatar. Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Anan ba ambaci niyya ba. Malamai suka ce abin da yasa ba ambaci niyya ba duk da ijma'an niyya wajibi ne, farilla ne. Saboda niyya tana cikin wannan idza qumtum din. Inda aka ce idza qumtum, to ana nuni zuwa ga niyya ne, in kun tashi, to ai shine niyyan dama, kasdin zuciya din. Malamai sun yi ta maganganu akan Yanayin niyyan da sharaɗinta da inda za a yi ta da bambancin lokacinta, wanda yake dai duka wannan za a sami tafasil ɗin shi a cikin littafan fiqh. To kuma ba ambaci sunnoni wanda suke kafin wanke fuska ba, sai aka fara da wanke fuska kawai. Idan qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. To ina wanke hannu, ina kurkura baki, ina shaƙa ruwa? Malamai suka ce ai dama waɗannan su an yi su ne don nuni da matsananin girman sallah ga mai yi. Lokacin da za ka yi sallah, za ka yi alola, to ka san an ce akwai sharuɗan alma'u tahir, ba a alola sai da alma'u tahir. Menene alma'u tahir? Malam ya tagayyar launuhu aw ta'muhu aw ra'ihatuhu bima yufariquhu ghaliban, abinda launinsa ko ɗanɗanonsa ko ƙanshinsa bai canza ba. To dalilin haka sai aka yi maka umarni in ka zo za ka yi alola ka ɗibo ruwan ka ga launinsa. In ka ɗibo kana wanke hannu, ai kana ganin launin ko? Za ka tabbatar lam ya tagayyar launuhu tun daga shi a hannunka. Au ta'amuhu, sai kuma ka ɗiba ka sa a baki ka kurkura, shi ma sai ka tabbatar lam ya tagayyar ta'amuhu. Sannan sai ka ƙara ɗiba ka sa a hanci ka shaƙa, shi ma ka tabbatar lam ya tagayyar ko lam ta tagayyar ra'ihatuhu. To idan ka tabbatar da wannan, to shikenan sai ka fara faksilu wujuhakum, sai a fara wanke fuska. Saboda muhimmancin sallah da abin da yake ta'addi, malamai suka ce wato sallah ana mata shiri shiri har kashi 5. Allah subhanahu wataala kaga shiri na badani ga nan shine wannan wanke alolan da ake yi a shirya a wawwanke jiki da sauransu. Shiri ruhi shine ta hanyar niyya. Shiri ittijahi, duk inda kake ba a yadda ba sai ka kalli wani waje muayyan sannan za ka yi sallar. Shiri makani, an zaɓi wani waje muayyan banda wani waje inda za ka yi sallar. Shiri zamani, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Duka wannan dan dai nuna mana matukan girman sallah a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fagsilu wujuhakum, a wanke fuskokinku. Shi ma dai wannan yana nuna mana girman fuska din a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma a kasancewan shi yana ta'abiri akan hakikanin mutum ma gaba ɗaya ko a fuskansa, da kuma muhimmancin mun sani ibadan alola ana yi daga cikin hikimanta kankare zunubai. Mafi yawan gaɓoɓin da bawa yake ɗaukan zunubai da su a yau da kullum suna cikin fuska, shi yasa aka fara da fuska, faksilu wujuhakum, a fara wanke fuska. Kuma cikin wanke fuskan nan mun san dai menene fuska, wannan duka abubuwa ne sanannu tun da kowa dai yana alola ba iyaka a rana a adadi mai yawa. Ko da yake akwai daqa'iq, matsaloli da kai ƙwarai da gaske a ciki. Misali tsakanin a gashin sajen nan da kunni yana cikin fuska ko baya ciki? Malaman malikiya za su ce maka yana cikin fuska, a malaman hanabila za su ce maka a'a baya cikin fuska. Saman kunni a yana cikin fuska, wajen gashin sud ɗin nan ko sudgai yana cikin fuska ko baya ciki? Malaman malikiya za su ce maka yana cikin kai, malaman hanabila ko shafi'iyya za su ce maka a'a yana cikin fuska. Matsaloli dai da yawa. Shin ƙasan gemu can ƙasa ɗin yana cikin fuska ko baya ciki? Mun sani kamar misali sashin manabitu sha'ar dole ne a wanke shi a lokacin da ake wanke fuska, domin ba yanda za a yi ka wanke fuska ba bai shafi gashin ka ba, ba zai yiwu ba. Yana cikin babin ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajibu. To dai matsaloli ne da yawa a ƙarƙashin faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, sannan kuma ku wanke hannayenku su ma zuwa mirfaqai. A wato a nan shi ma malamai sun yi maganganu da yawa me ake kira hannu zuwa mirfaqai, domin in aka yi itlaqin hannu kadai mun sani a yana tafiya zuwa kafi ko gaba ɗaya har zuwa a ƙarshen hannu gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya umarni da wankewa zuwa marafiq. Malamai sun yi maganganu akan shi shigar da marafiq ɗin Dole ne ko ba dole ba ne? Kauli dai mafi rinjaye shine a dukhulu al-ghayati fil mughayya, ko abin da suke cewa dukhulul haddi fil mahdud. Wato tunda aka ce ilal marafiqi, to marafiq din ma suna cikin abin da za a wanke. In za a wanke sai an shigar da a marafiq din, su a mirfakai din cikin hannun da za a wanke shi. Idan hannun ya zama, sannan kuma dole a yi tahlil din asabi, wato yatsu ya zama an tabbatar an cuccuɗa su a wajen wanke hannu, saɓanin yatsun ƙafa wanda yake su ba dole ba ne. A wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kawunanku. Nan ma matsala ce mai maganganu da yawa ƙwarai. Me ake nufi da wamsahu bi ru'usikum? Wannan ba'in da ta zo cikin siyakin wace iri ce? Malaman Shafi'iyya za su ce maka ba'u tab'id ne. Saboda haka in ka samu ka shafa wani sashi, duk abin da za a iya kiran shi sashin gashi, komin kankantan shi, sashin kai afwan, komin kankantan shi in ka shafa yayi, ko da da yatsa ɗaya ne ya wadatar. Hanabila za su ce maka eh, ba'u tab'id ne amma na ilsaq. Saboda haka abin da take nufi za a shafa amma dai ya zama akalla a sami abin da bai gaza rubu'i ba, watan abin da ake bari a wajen imama kenan ko amama. Saboda hadisan da suka inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi alola ya shafa nasiyatihi ko nasiyatahu wa amamatahu, ko fa masaha bi nasiyatihi wa amamatihi. Ko to kaga nasiya gaban kai nan wajen gashi gaban saman kai da daidai nan wajen inda ake barin rawani, kuma sallallahu alaihi wasallama ya shafa ragowan saman rawaninsa. Wannan ya zama wato matsalan saɓani mai girma tsakanin malamai. Malaman Malikiya kamar yadda muka sani a tare da Hanabila tare da su sun tafi akan cewa a'a, dole a shafa kai gaba ɗaya. Dole in za a shafa wamsahu bi ru'usikum, sun tafi na'am. Wasu su ce a'a wannan ba'in za'ida ce, wasu ce a'a ba'in ilsaq ne, wasu ce a'a ba'in ma ta'ala ce. To maganganu dai da yawa. Muhimmi dai a wajen su dole a shafa kai gaba ɗayansa. To yaya za su ce dole a shafa kai gaba ɗaya alhali hadisai sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya shafa gaban kansa da saman rawaninsa? Suka ce to ai duka hadisan ba wani hadisi ingantacce ko ɗaya kuma da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa saman kan kaɗai bai shafa wani waje ba, wata ya shafa sashin gashin kaɗai ya wadatu da shi. Duka hadisan da suka zo suka ce ya shafa imaman sallallahu alaihi wasallam sun ce ya shafa nasiyansa, afwan, sallallahu alaihi wasallam sun ce ya shafa nasiyan da kuma saman rawanin. Saboda haka ashe shafawa gaba ɗaya wajibi ne, saboda babu wanda ya takaito akan shafa nasiya ɗin kaɗai ya zama ya takaitu da shi. To amma me yasa to kuma aka haɗa da saman rawani bayan nasiya, ba a cire rawanin an shafa kai ba? To shi ma malamai suna da taujihat da yawa. Mafi yawan malaman Malikiya sun tafi akan cewa wannan a darura ce ta tafiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu ce a'a hukunci ne wanda yake an samar da shi amma an share shi. Wasu ce a'a abu ne wanda ya keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muhimmi dai babu wani hadisi ko ɗaya wanda ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shafa sashen kan kaɗai bai shafa a watan rago ba, ko da ko alal imama din. Wa arjulakum ilal ka'bai, kuma ku wanke. Da yawa daga malamai suna cewa aqafin faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, watan atafin yana komawa zuwa ga aydiyakum. Yanda aka ce ku wanke kafafunku zuwa, ku wanke hannayenku zuwa mirfakai, to haka kuma ku wanke kafafunku zuwa ka'bai, idan sawu. Amma malamai da yawa bayan tahqiqi sun tafi akan cewa ko da ƙira'a ya zo wa arjulakum ko ya zo wa arjulikum, to dukansu shafa suke magana. Wato da ƙira'an wa arjulikum da ƙira'an wa arjulakum duk suna maganan shafa ne a ƙafa. To amma shin yana umarni da shafa kenan ko yana umarni da wankewa? To sai mu duba Mu ga me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, wanda aikinsa shi yake fassara maganan Allah subhanahu wa ta'ala. To mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ga sunan sa, hadisin wailul lil aqabi minan nar, su hadisin sayyidina Uthman da suka nuna alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Ba wani hadisi wanda ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce cewa yayi alola da kafansa kuma ya shafa maimakon wankewa, sai dai idan ya zama akwai khuffi a kafan. To saboda haka sai malamai suka ce to a ayan Alqur'ani, kamar Ibn Arabi al-Malik ya faɗi wannan, kamar Ibn Rushd ya faɗi wannan da wasu su ne. Ayan Alqur'ani ta zo ne da shafan kafa, shafan kufi kenan. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya zo da wanke kafa. Amma Alqur'ani, sawa'un an karanta wa arjuli ko an karanta wa arjula, duka suna magana ne akan shafa, ba akan maganan wankewa ba. Shi maganan wankewa ya zo ne a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A shafa kuma, kamar yadda muka sani, kamar yadda muka faɗi, a wanda shari'a ta yadda da shi shine shafa idan ya zama akan khuffi ne. Mun san abin da ake nufi da khuffi. A takalmi ne ko safa ne na fata wanda ake amfani da shi, ana kai kawo da shi, ana tafiya da shi, kuma ya rufe idon sawun mutum, kuma ana tafiya da shi. Waɗannan su ne sharuɗansa. Sannan sharaɗinsa kuma na siha, cewa dole ya zama an sanya shi ana mai tsarki, wato mutum yana cikakken tsarki lokacin da ya sa. Da yawan malamai sun tafi akan cewa za a aje jaurab, watan socks, a matsayin huffi. Za a iya kiyasi socks da huffi, ko da yake sun bambanta nau'o'in socks ɗin, a cewa idan ya zama socks shi ma yana da kauri ƙwarai, kuma za a iya tafiya da shi shi kaɗai shi ma ba tare da an sa wani abu tare da shi ba, to za a iya masa hukuncin huffi. Amma idan ya zama raƙiƙ ne, wato mare kauri, wanda ba a iya tafiya da shi shi kaɗai, to za a cewa ɗaukacin malamai sun tafi akan cewa ba za a shafa shi ba a matsayin shafan khuffi, wato ba za a iya kiyasan shi akan khuffi ba. Farkon abin da muke so mu sani dai shine akwai jawrab a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai socks, wato akwai khuffi na fata, akwai kuma jawrab na auduga ko suf ko dai wani fata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa shafan jawrab ba. Hadisin da ya zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shafi jawrab bai inganta ba, ko da yake ya inganta daga sahabbai da dama daga cikinsu sun yi shafa akan jawrab ɗinsu. Shi yasa malamai suka gina akan kiyasi. Da haka maganan shafa akan khuf, kuma in muka tuna jiya mun faɗi wata ka'ida shekaran jiya cewa dan abu ya zama karɓaɓɓe in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sai an sami wasu sharuɗa guda biyu. Sharuɗan nan guda biyu shine a sami muqtadi, kuma ya zama abin da zai hana babu shi, wujudul muqtadi wa intifa'ul mani'. To shi kuma ana akwai muqtadi din, shine akwai buƙatar yin alola din, akwai intifa'ul mani' din, tunda akwai socks din zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu na sawa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ga ya sa socks ya yi shafa akan shi ba. Dan haka wasu suke ganin mutlaqan ba za a yi shafa ba sai idan kuffi ne, domin shi daga cikin sharuɗan da malaman Malikiya suke karawa shine ya zama babu khuruk a jikin shi wanda zai sa ruwa ya iya isa zuwa gare shi. Ko da yake ba malaman Malikiya ba ne, illa dai a ce su suka fi ilhahi akan wannan sharaɗin. A shi ma kaulin duka malamai ne. To kaga shi kuma socks a sabanin kufi ruwa zai iya ratsa shi ya isa zuwa ga kafa, sabanin kufi wanda yake na fata ne. Dan haka dai a matsala ce ta saɓani, amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa ba za a yi sa shafa akan jaurar ba sai idan ya cika sharuɗan da ya zama ba ya da bambanci da kufi. Idan ba haka ba, to za a cire socks a shafa a kansa. Ni'al kam, wato takalma, shafa akan takalmi, dan akwai masu yi shi ma. Shi ma Za a iya cewa kusan gaba ɗayan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi shafa akan takalmi ba. Za a shafa, wato har masu da yawa sun tafi akan za a iya shafa socks, amma takalmi za a iya cewa kusan ijma'i ne, akalla dai al'a'immatul arba'a, Imamu Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad, gaba ɗayansu sun tafi akan cewa bai halatta a shafa akan takalmi ba. Dole a cire takalmi idan za a wanke kafa, a shafa akalla akan kuffi, ko kuma a wanke kafan idan ba kuffin ne a kafan mutum ba. Ko da yake shi ma ya zo daga wasu sahabbai cewa sun yi shafa akan ni'al ɗinsu, wato akan takalmansu. To amma dai malamai sun yi taujihad da dama, sun ɗauki wannan kawai a matsayin ijtihadin sahabi wanda ya saba da amal ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko wanda ya saba da mafi yawan sahabbai ɗin. Wallahu alam. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Idan kuka kasance kuna da janaba, janaba a ko dai fitan ruwan namiji bil ladhatil mu'tada, ko kuma iltiqa'ul khatanain, ko idza iltaqal khatanani faqad wajaba al-ghusl, idza massa al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl, da sauran hadisai da suka faɗi wannan. In ya zama kuna da janaba, to ku yi wanka, ku wanke jiki gaba ɗaya. Wato alola ba zai wadatar ba. Malamai suka ce abin da ya sa aka ce in ana da janaba a wanke jiki gaba ɗaya, amma kuma ga bayan gida ya fi janaba ƙazanta, amma shi kuma mahalluhu kaɗai za a wanke ya wadatar. Suka ce dalilin haka saboda lazzatul jima', lazzatul ta inzal, lazzan inzali tana gama jiki gaba ɗaya. To shi yasa sai aka yi hukuncin abin da zai tsarkake mutum daga shi ya zama wanke jikin gaba ɗaya. Saɓanin waninsa, lazzan kowane abu koma bayan shi baya game jiki gaba ɗaya, watan baya zama abu ne wanda yake shiga cikin kowace zarra ta jikin ɗan adam. Don haka sai ba a sharɗanta wanke jiki gaba ɗaya ba a wani wannan. Wa in kuntum marda aw ala safari aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Idan kuka kasance ba ku da lafiya, ba za ku iya taɓa ruwa ba, ko kuna kan tafiya ba ku da ruwa, ko ba ku kusa da ruwa, ko a'a kuna da ruwan amma in kuka yi amfani da shi wajen ibada za ku ji kishi, ya zama kun rasa wanda za ku sha, ko a'a dabbar ku ma za ta ji kishi ba ku ba, ta rasa abin da za ta sha, ko a'a ga ruwan amma masu shi sun tsawwala kuɗi, kuɗin da ya fita a ƙa'ida. In kuɗi ne da yake cikin ƙa'ida, to wannan kamar yadda muka sani ko da baka da shi zaka iya ranta dan ka yi ibada. Amma in suka tsawwala masa kuɗi wanda ya wuce hankali ko makamantan wannan, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gida, mun sani wato malamai sun faɗi a asbab ɗin da suke sa a yi taimama, ko asbab guda huɗu. Na farko, rasa ruwa. Rasa ruwa ya zama babu ruwan, kuma babu ruwan a inda kake zaton kafin ka isa gare shi lokaci ba zai fita ba. Ko a'a za ma ka iya zuwa lokacin ba zai fita ba, amma kana tsoro, akwai wani abu da kake tsoro a hanya, kila ana tsoron a hanyar nan akwai wani naman daji da zai iya cutar da kai ko makamancin wannan. Duka yana matsayin rasa ruwa. Ko ya zama a'a ga ruwan amma kana da lalurar rashin lafiyan da ba za ka iya taɓa ruwan ba, wanda yake akwai cutan da ana da zato mai ƙarfi ko dai waƙi, kamar irin na mutumin da Aka yi mashi jurh akai ko ya tashi da janaba, suka tambaye, ya tambayi waɗanda suke tare da shi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yanzu ya zai kenan? Suka ce ai su ban san wani hukunci akan shi ba sai dai ya wanka. Yayi wanka, ruwa ya tafi ciwon sa ya rasu. Aka zo aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce qataluhu qatalahum, sun kashe shi ba su kyauta ba. Ba ana nufin su ma Allah ya kashe su ba, sun kashe shi ba su kyauta ba, sun mashi fatawa da jahilci, da ba su tambaya ba ai ya wadatar da shi ya yi taimama ya yi ibadansa. Ko kuma a'a, wannan waƙe kenan, ko a'a wanda ake da zato mai ƙarfi na cewa in an taɓa ruwan za a iya cutuwa, ko da na tsananin sanyi ne, irin na Sayyidina Amr ibn al-As ko? Wata rana sun zo da jama'a, ya tashi da asuba, lokacin sallan asuba, kuma shi gashi ya tashi da janaba, kuma ana sanyi mai tsanani. Ya ji tsoron in yi wanka zai rashin lafiya. Shi kuma Allah subhanahu wataala bai sa mana tsanani a cikin addinin mu. Addinin nan mai sauƙi ne, inna hadha ad-din la yusr. Ma ja'ala Allahu alaikum fi ad-din min haraj. Saboda haka sai yayi taimama, yayi sallah. Aka zo aka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai limanci mutane ba kai kana da janaba ba kai wanka ba? Yace ya Rasulullahi wallahi sanyi ne, ina tsoron sanyin nan, ni kuma ban san ya zan kare da shi ba idan na yi wanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, wanda yake nufin wato takrir, yake nufin tabbatarwa, yake nufin babu laifi, za a iya kenan. To haka dai wato lalura na rashin lafiya wanda yake ya sauka ko ake tsoron saukan shi tsoro mai ƙarfi, shi ma zai iya sawa a yi taimama. Na uku, tsoron fitar lokaci. Idan ya zama ana tsoron fitar lokaci, wato idan aka tsaya jiran ruwa za a sami ruwan, ko ga yanan ma kila wanda ka aika yana hanya zai kawo, amma kafin ya iso lokacin sallah muktarinta zai fita. Shi ma nan za a iya taimama a yi sallah. Na huɗu, kana tafiya da mota, an tsaya a tasha ko a wani waje, kuma mota tana da lokacin tashinta ko jirgi yana da lokacinsa. Za ka iya yin alola, amma idan ka tsaya alola, mota za ta tafi ta barka. Shine khawfu fawati rafiqin ko? Mota za ta tafi ta barka ko jirgi zai tafi ya barka. To a nan shi ma mutum zai iya yin taimama saboda kada ya rasa ayarin da yake tafiya tare da su, ko kada ya rasa motar da yake tafiya tare da shi. Wato dai laluran da za ta sa za ka rasa wani abu wanda yake kuma abin nan aziz ne. Malamai suka ce ko da kamar yadda muka faɗi, ko da dabba ko da kare ne kake tare da shi, kana da ruwan kuma zai ishe ka alola kaɗai ko shan karen kaɗai, ga kare na jin kishi ga alola, to za ka ƙaddamar da karen nan ka bashi ya sha, kai kuma ka yi taimama, saboda Rahman Allah subhanahu wa ta'ala ga halitta. In kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. To ku nufi ƙasa, wato aka ce sa'id shine duk abin da yake ƙasa ne da mulhaqat ɗin ƙasa, wato banda abin da yake sana'antacce kamar kafet da sauransu, duk abin da yake ƙasa ne, asali ne na ƙasa, to ku nufe shi, ku yi taimama, ku yi taimama. Shi taimama ainihin ma'anansa shine nufa ɗin kawai, nufan zuwa gare shi. A famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ku shafa fuskanku da hannayenku minhu. Shi ma nan malamai sun yi saɓani, amma dai malaman malikiya a sun tafi akan cewa darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadai. A Kauli mafi shahara a mazhaba shine shafawan har zuwa mirfakai, saboda badal ne na wanke hannu na farilla. Saboda haka idan za a shafa, zai zama za a shafa zuwa mirfakai, ko da yake a fil qawli al-akhar kuma zuwa ko ya isa, saboda aka ambaci yadu kadai mutlaqatan, kaman wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Saboda haka ana ambatan yadu shi kadai yana nufin zuwa ko ain. Shi ma babu saɓani, wajibi ne a shafa fuska gaba ɗayan shi, kaman wajen wankewa, yadda za a yi a wajen wankewa, to shi ma kuma haka za a yi wajen shafa, wato dole a shafa fuska gaba ɗaya. Haka kuma hannu, wato shafa bayansa kawai haka ya wadatar. Ko ba ma sharaɗi ba ne shi takdimin hagu ko dama, ko in ka kaddamar da dama kafin hagu, wato muwalat. Mun san matsalar muwalat a cikin alola da sabanin malamai a cikin wato sharaɗin muwalat, shi sharaɗi ne ko ba sharaɗi ba ne, in ba a jera ban an kaddamar da wani kafin wani, yaya alolan mutum? To amma dai a nan ijma'an, ko da mutum ya fara da hannun hagu kafin dama, duk ɗaya ne. Kuma in kai zuwa ko yayi, kuma in kai darba ɗaya ka kakkaɓe hannunka ko ka kure shi ka shafa fuskanka, kuma da wannan darba ɗin ka shafa hannaye yayi. In ka sake yin wani darba ɗin, shine abin da ya fi shahara a cikin mazhaban Malikiya, watan darbatun lil wajhi wa darbatun lil kaffai. A famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Wato kamar yadda nace, zuwa mirfaqain din kauli ne, amma dai a zuwa ko din shine kauli mafi, shi ma kauli ne, shine kuma mafi shahara a cikin dukkan mazahib, saboda in aka itlaqin yadu abin da ake nufi da shi. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala baya son ya sanya maku takura, baya son ku da wahala. Allah, subhanallah, Allah baya son ku da wahala. Shi yasa wannan ma ya zama asali a cikin usul na shari'a ko duk inda ka ga wahala. Ina matukan sha'awan wani kauli na Ibn Qayyim da yake cewa wannan shari'an da kake gani ta Allah rahama ce gaba ɗayanta, sauƙaƙawa ne gaba ɗayanta, hikima ce gaba ɗayanta, adalci ne gaba ɗayanta. Duk inda ka ga wani aiki ya tashi daga rahama zuwa cutarwa, ya tashi daga a sauƙaƙawa zuwa tsanantawa, ya tashi daga hikima zuwa rashin tsari zuwa hauka, ya tashi daga adalci zuwa zalunci, duk abin da ka gani a haka, to kawai ka tabbatar cewa laisa bi shar'illah. Wallahi ba shari'ar musulunci ba ne, shari'an shi wannan mutumin da ya zo da abin ne, amma matukan musulunci ne to ba zai fita daga waɗannan ba. Addinin musulunci rahmatun kulluhu, hikmatun kulluhu, adlun kulluhu, yusrun kulluhu. Watan sauƙi ne gaba ɗayan shi, rahama ne gaba ɗayan shi, hikima ne gaba ɗayan shi, a adalci ne gaba ɗayan shi. Babu saɓanin wannan a cikin addinin musulunci duk inda za ka bincika kuma. Suna cikin ka'idojin da ake cewa ba su takhalluf. Allah subhanahu wataala baya son maku wahala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani ma khuyyira baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Ba a taba bashi zabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tsakanin abubuwa biyu face sai ya zabi wanda ya fi sauƙi. Matukan wannan abin da ya fi sauƙi din bai zama sabo ba. Wannan ba yana nufin cewa dole abu ya zama ya fi sauƙi ga kowa ba. Wani yanzu azumin nan ma wahala ne gare shi. Amma abin da ake nufi sauƙi ga al'insanul mu'tadil, mutum wanda yake cikin itidal na ɗabi'ansa, ba mutum wanda yake ya zama rago saboda wani dalili ko ya yi rauni saboda wani dalili ba. Mutum dai mu'tadil, to wannan shari'an daidai da shi ne, babu ifrati a ciki, babu tafriti a ciki. Muna yawan faɗin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fusata, duk da yanda yake son sallah, babu abin da yake so saman sallah, wa ju'ilat qurratu aini fi salat, amma ba a taɓa ganin ya fusata ba kamar ranan da wani ya tsawaita wa al'umma cikin sallah, ya ja sallah ya tsawaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata, ba a taɓa ganin fushinsa irin wannan ba. Afattanun anta, ya riƙa faɗin ma wanda ya aikata, aturidu an takuna fattanan, innama bu'istum muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin, yassiru wa la tu'assiru.
Bashiru wala tunfiru, haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka addinin musulunci Allah subhanahu wataala sauƙi yake so da ku. Azizun alaihi ma anittum, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma yuridu Allah liyaj'ala alaikum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaikum. Abinda Allah subhanahu wataala yake so shine ya tsarkake ku, ku zama kun tsarkaka, kuma ya cika maku ni'imarsa, ta zama ni'imar Allah subhanahu wataala ta cika a cikin ku. Babu mun dai bayani a al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati la'allakum tashkurun, ko ka kasance masu godiya. Wadhkuru ni'matallah.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Allah ya ce ku tuna ni'imar Allah a kanku da alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi da ku lokacin da kuka ce mun ji mun bi, kuma ku ji tsoron Allah, lallai Allah masani ne da abin da ke cikin zuciya. Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Anan Allah subhanahu wataala bai ce ni'amallahi ba, bai ce ni'imomin Allah ba, sai ce ni'matallahi. Saboda mene? Saboda mene? Ita ma wata hikimar ce ta Alqur'ani. Zaka ji can ma wa in ta'uddu ni'matallahi, ni'matallahi la tuhsuha, ba ni'amallahi ba. Dan mene? Ka Alqur'ani sai Alqur'ani. Subhanallah. Yanzu dan adam wannan da Allah ya halitta, ba abubuwa ne, ba ƙwayoyin halitta ne miliyoyi ko biliyoyi suka haɗu suka samar da shi ba, ko biliyoyi ko da halaya biliyoyi suka haɗu suka samar da wannan ɗan adam ne. Amma menene shi? Shi abu ɗaya ne. Me yasa yake abu ɗaya? Saboda wannan halayan gaba ɗaya sun haɗu ne don su zama wannan mutumin shi kaɗai. Ina fatan mun fahimta, suna aiki ne cikin ta'awun, babu wata haliya wacce take bare, take ɓallewa daga cikin ginin wannan mutumin cikin aikin da Allah ya halicci wannan haliyan ta yi a cikin jikin mutumin. Haka ne ko? Haka ni'ima ma. Inda Allah ya ce ni'amallahi, sai su zama kamar ni'imomi ne mutanafira. To ni'imomin Allah duk da kake gani a cikin kau, gaba ɗayansu wasunsu suna goya wasu ne, wasunsu suna taimakawa wasu ne. Shi yasa idan da mutum zai sami wata ni'ima, ya sami ifrati cikin wata ni'ima, sai ya sami tafriti cikin wani, sai ya gan shi cikin azaba. Ga dukiya, Allah ya bashi dukiya, ni'ima ce, amma sai Allah ya jarabce shi da ciwo ko da kunci da bakin ciki, ya Allah ya jarabce shi da rashin biyayyan ƴaƴa, ya jarabce shi da wani ɗa da yake hana shi bacci, yake hana shi kwanciyar hankali. Kaga ni'ima bata cika ba ko? To ma'ana me ake so a ce? Ni'ima dangogin juna ne, cika juna suke yi. Ni'imar lafiya ta zo ta haɗu da ni'imar arziki, ta haɗu da ni'imar ilimi, ta haɗu da ni'imar haka, duk za su harhaɗu sai su zama ni'ima. Idan ba su harhaɗu ba, aka rasa wata muhimmiyar ni'ima, musamman kuma ni'imomin da bawa ma baya iltifati zuwa gare su. Shekara bai fi shekara ɗaya ko biyu ba muka fito daga fargaban rashin ni'iman oxygen, ko abin da ga nan ba iyaka, kowa na yana amfana da shi. In ka ce a rana mutum nawa ke gode wa Allah a kansa, kila ba su kai ɗaya cikin dubun halittan Allah ba. Sai dai irin godiya na gaba ɗaya akan duka ni'imominka ya Allah, amma akan wannan ni'imar muayyana. Amma sai gashi an zo an sami kai, shi ne abin da ɗan adam ya fi buƙata, ya fi nema. Don mene? Don shi ne abin da aka rasa a wannan lokacin. To ashe ni'imomar Allah haɗuwa suke yi gaba ɗaya.
Idan ba su haɗu a cikin mutum ba, to ba su cika ba. Don haka dangi ne masu cika juna. Shi yasa in Allah zai ambace su sai ya kira su da sunan ɗaya. Kamar yadda kai za a kira ka ɗaya, alhali abubuwa da yawa ne suka haɗu suka samar da kai ka zama mutum. To haka ni'imomi abubuwa da yawa ne suke haɗuwa, in ba su haɗu gaba ɗaya ba to ba a kiran abin ni'ima. Ko da gashi a zahiri kamar ni'ima ne, amma sai ya koma ya zama ma mai shi nikma. To don haka Allah subhanahu wataala da zai tuna mana sai ce to ku tuna ni'ima, sai ya kira ta suna ɗaya, saboda sai ta haɗu gaba ɗaya ta zama ni'ima ɗin. Wa mithaqahu alladhi wathaqahum bihi, da alƙawarin da Allah ya ɗauka tare da ku. Malamai suka ce kila ana nufin misaqul zarri ne ma wanda aka a can alamun zarri, wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Wasu suka ce a'a, misaq ɗin da aka yi da annabawan mu ne, dan an yi alƙawari da annabinka kamar an yi alƙawari da kai ne. Wa iz akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Haka wasu ka ce a'a, ana magana ne da mithaqin banu Isra'ila. Wasu ka ce a'a, ana magana ne akan mithaqin bai'an da musulmai suka yi na Aqaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowane mithaqi ne dai Allah ya ce mu tuna. Shi kuma ka'idan Allah in ya ce maka tuna abu, ko baka tuna ba kawai ka ce ka tuna, ko baka tuna ba ko baka sani ba ka sani, dan Allah ya sanin maka. Ko shine zaka ji Allah ya ce alam tara, sai ka ce ra'aitu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ra'aitu. Ya Allah, tunda ka ganin mana ya Allah, to ganinka ya zama gani gare mu, ganinka ya zama ganin mu. Tunda ka gani ka ce mun gani, mun gani. So tunda ka ce ka yi alkawari da mu, ka ce mu tuna, to mun tuna ya Allah. Ko irin na Khuzaimah ibn Thabit, Allah ya kara masa yarda, ba abin da yayi ba kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har shaidansa ta zama shaidan mutane biyu. Wata rana ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da wani mutum, yana saba wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mas'alan ciniki ko na ganam. A Khuzaima kawai yawa manzon Allah shaida, ai kawai haka aka yi. Khuzaima an yi a gaban ka ne? Ya Rasulullahi ba ka faɗa ba, ai kawai tunda ka ce haka ne na gani, kawai na gani, tunda ka ce an yi to ni ma na gani an yi. Ana son ka fi gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam akan idanunka, ka fi gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kunninka, ka fi gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hankalinka. Idan idanka ya ga maka abu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a wannan kaza ne, la ilaha illallah. Shine abin da muka faɗi wata rana ko sahabbai sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye ce masu yau wace rana ne? Sai suka rude suna jira kawai ya faɗi wata rana ba wannan ba, su ce haka ne, eh ranan ne kawai. Ya ce yau wace rana muke? Suka ce sai muka tsaya, sun fi kowa sanin ran juma'a ne, ranan Arafa ne, suke tsaye a wajen ma. Amma tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su wace rana ne, kawai sai suka ji suna to ai kila manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai canza ma ranan suna ne. Da haka sai suka tsaya suna jiran ya faɗi sunan da zai faɗa su yadda kawai. Wani gari ne nan? Garin su ne fa, garin su ne. Amma tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya wani gari ne, to ba mu san wani gari ba ne, bari mu ci wani gari zai ce. Da lokacin ya ce nan Hind ne, to nan Hind ne a wajen su. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine irin gaskatawan da ake so mu'mini yayi wa Allah, mu'mini yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce to haka ne, Allah ya ce na gani to na gani. Ko akwai hadisi duk da akwai magana akan shi ko akan ingancin sa, amma dai za a iya isti'nasi da shi, na mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tafiya sai ya kira shi da sunan mace. Sai ya fara lallaluba jikinsa, yana shafa gabansa da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wasa nake maka, ina maka wasa ne, muda'aba ne. Ce ya Rasulullah, ai da ka faɗi sai na ɗauka Allah ya maida halitta ta ta mata ne, ya canza ni ne, ya maida ni mace. To abin da ake nema kenan mu zama cikin wato gaskatawa da Allah. Tunda Allah ya ce wazkuru, to kawai zakarna, ku tuna, to mun tuna ya Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah alimun bi zati sudur. Allah subhanahu wataala masanin abin da ke cikin zukata ne.
Na za mu haƙura haka nan mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Mace mai juna biyu idan ta sha azumi, za ta rama azumi idan ta haihu ko kuma ciyarwa kawai za ta yi? Wato a wajen malaman Malikiya za ta rama kuma za ta ciyar, saboda ita ba rashin lafiya ne muzmin haka tare da ita ba, ba lalura ne wanda gashi zai zo zai tafi. Saboda haka za ta rama, afwan, za ta rama azumin, ba kuma za ta ciyar ba, za ta rama azumin. Idan ya haɗu kuma da wata shekara ta shigo ba ta rama ba, to shine kuma za ta ciyar ɗin. Wato ina nufin wani azumin ya kewayo. Shine tambayansa na biyu, menene hukuncin idan wani Ramadan din ya kewayo? Na ido na ya ga duka tambayoyi biyu ne, sai ne ƙoƙarin amsa su a lokaci ɗaya. A zata idan wani Ramadan din ya kewayo bata riga ta rama ba, to za ta yi wannan azumin wannan Ramadan din, bayan Ramadan din za ta rama kuma za ta ciyar a wajen wannan bari da ta yi har Ramadan take. Wannan mazhaba ce. A wasu mazhaba din za ta iya ciyarwa kawai maimakon ramawa din. Kuma dai matsaloli ne na saɓani. Wannan ya tambaya, shin wajibi ne, ban san me yasa ya miƙo mun bakila na gaggawa ne shi yasa na ɗauko su. Shin wajibi ne mutum ya kwanta ɗaki ɗaya ko waje ɗaya da iyalinsa? Abin da ya kamata ne dai, in ba hukuma za ka yi mata ba, wajuruhun ne shi ma har wajuruhun ɗin an ce fil madaji'i. Amma in kana da wasu uzurrurruka da sauransu, wannan ba damuwa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya fita ya je ya kwanta a masallaci ko kwana 29. A to ala kulli halin dai, duk da yake wannan ababin hukuma din, to amma dai ba wajibi ne na farilla ba, amma dai abu ne da aka so idan ba da laluran da za ta hana haka. A idan ana tarawih ko tahajjud, liman yana addu'a, shin zan yi addu'a na ni nawa daban, ko zan dole ne in dinga cewa amin amin a addu'ar liman? A mafi kyau ka ce amin mana, saboda ko da ga hadisi nan na karatun Fatiha na liman, idan ya ce amin ku ce, idan ya ce wala dalin ku ce amin, man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika, zuwa ƙarshen hadisin. To kuma sannan abin da ake so shi liman, ai idan yana karatu ana son insert ne, in yana addu'a yana yin maka ne, don abin da ya roƙa kai ma ya roƙan maka, shine inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi ne. Saboda haka abin da yafi dacewa ka ce amin din, amma dan kayi addu'an kuma ƙari akan wannan ba illa ba ne a wuraren addu'a. Ya ce idan soja ya yi shafa akan takalminsa, idan ababin lalura ne, yana wajen yaƙi ko wani abu da sauransu, a yana ana cikin yaƙi ko ana cikin tafiyan da ba za a iya tsayawa a cire takalmin ba ko makamancin wannan lalura mai ƙarfi dai, da ai ka san fattakullaha mastata'tu. Saboda haka wannan lalura ce mai ƙarfi wanda za ta sa in ka lura har sallar ma kaga yanda aka yi umarni a yi ta a lokacin tsoro. Amma ba haka ba, haka nan dai ba zai yi ba. Ya halatta mai yakan farce ya yanke wa mace? A to ai shi ma ya san bai halatta ba, tunda bai halatta ya taɓa jikin wacce ba muharramarsa ba kuma halal ɗinsa. Wannan ya ce in za ka rama sallan rak'atayil fajr, za ka rama bayan ka yi sallan duha ko kafin ka yi sallan duha? To, wato na san dai yana magana ne akan mazhabin Malikiya wanda suka tafi akan cewa la salata ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shams. Saboda haka ba za a iya yin sallah ba bayan sallan asuba ba'da subhi. A ba za a yi sallah ba bayan sallan asuba har sai alfijir ya keto, har sai rana ta fito, afwan. To idan haka ne, rana tana fitowa, tana gama fitowa, zai iya yin wannan rak'atayil fajr din. To amma ka san matsala ce ta saɓani, musamman ya zo a hadisi wani yayi. To illa malaman Malikiya sun tafi akan wannan wanda ya yin A munafiki ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi shiru ne saboda munafiki ne. Suna dai da ta'lilat din su ga hadisi. Ya ce ana yin rakatai alfajir kafin alfijir. A shi yasa aka ce musu rakatai alfajir. In kai rakatai alfajir kafin alfijir, ai qiyamul laili ne wannan. Wannan yana tambaya wai masallacin da alƙibla yake a karkace, shin dole ne liman ne kadai zai juya ya kalli alƙibla ko har mamu? To amma menene karkacewan alƙibla din tukuna? Me ake nufi? A idan fa ba kana kallon, ba kana cikin Makka ba ne ko kana cikin ɗakin Ka'aba, to shatar al-Masjid al-Haram ne alƙibla ta ɓangaren Ka'aba, ɓangare. Shi yasa malamai a cikin babin tausi'a sai su ce in kana cikin Ka'aba, wato kana cikin sahnul mataf ko masallaci dai, mu ce ma sahnul mataf kaɗai, to dole ne ka kalli ɗaki in kana ganin ɗaki. Idan kana cikin Makka, to dole ne ka kalli hanyar masallaci, ba ɗakin dole ba. Idan kana wajen haram, to dole ne ka kallo haram, duka haram, ba haram na masallaci ba, haram na garin da yake shine haram inda yake iyakoka din da dai aka sani, to dole ne ka kallo nan nahiyan haram. Idan kai nisa da yawa kana sa'iru atrafid duniya, to ka kalli ittijahin ɓangaren da Ka'aba take. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina hazaini qiblatun ko? Dan haka ba sharadi ne sai an kalli ainul qibla ba ko ainul Ka'aba ba. Ba sharadi ba ne sai idan kana kallon Ka'aba din. To amma in ya zama kana da iko na tahakkuk da sauransu, to babu laifi ka yi tahakkuk ta hanyar compass ko wasu abubuwa da zaka iya tasabbut ka tabbatar da ittijahin ainul qibla din in ka tabbatar da ingancin sa, ya zama ka kalli wannan ittijahi din. Amma abin da yasa nake amsa tambayar, saboda ban son shiga cikin rigingimun alƙiblan masallaci ya karkace da sauransu da waɗannan abubuwan, wanda yake matsala ce wadda za ta iya zama dalilin rarrabuwar al'umma. So inda an tabbatar da masallaci yana kallon ittijahin kibla, ba irin misali ya kalli wani ittijahi ne daban daga ittijahin alƙibla wanda aka tabbatar daban ne da yaƙini, to wannan kuma aka tabbatar, to mun sani sallah ma bata yi ba. Kamar misali mutum ya zo zai yi sallah sai ya kalli ɓarayin Faransa misali, ko ya kalli ɓarayin South Africa misali, kaga wannan sallar ma bata yi ba. Amma in ka kalli ɓarayin Hijaz, Amatul Hijaz ko Jaziratul Arab misali, wannan sallah ta yi ko da baka sami. Muna tambayar hukuncin istimna'i a musulunci. Haramun ne. A malamai suka ce walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. To ya shiga cikin har dukkan wani abu wanda yake wara'a zalika, wara'a azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Duk wanda zai zo wa abin da ba iyalinsa ba kuma malakat aymanuhum, to haramun ne. Fa ulaika humul adun, inji Allah subhanahu wataala. Ya ce wani hanya mutum zai bi don gudun yin haka ko dainawa? Yin aure. Ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija' wa wi'a. Ko saboda haka sai yayi aure, abin da ya dace kenan. Duk da auren ne an tsananta shi da yawa, an wahalar da shi da yawa, ya kamata ya zama yayi sauƙi. Amma kuma ba yana nufin mutum ya aure ya zauna ba aikin yi ba. Ya yi aure kuma ya tashi ya nemi abin da zai ci. Wannan ya ce yana tambaya akan haɗa sallah saboda ruwa ko kuma alaman hadari. Watan hadari da aka tabbatar yana ɗauke da ruwa, ga ruwa nan zuwa. Ko da suna cikin comfort zone, watan suna mutum zai tashi ya shiga mota ya tafi da sauransu. Shi rukhsa, in aka ce wannan rukhsa ce a shari'a, to kasancewa a comfort zone baya tada rukhsa.
In shari'a ta yi rangwame akan abu, to kasancewa ai ina da lema, ina da mota, ina fita zan shiga mota ta ce da sauransu, duk ba zai canza wannan rangwamen ba. Inda yana canzawa, da haɗa sallah ga matafiyi a zamanin nan da kila zai zama ba dole ba. Saboda kila kana tafiya kai ma a jirgi, kila ma wani ma a private jet din sai yake tafiya, ko motan da yake tafiya tasa ce, ba da kowane irin lalura, zai iya tsayawa a ko ina, ko duk bayan awa ɗaya akwai inda za a tsaya. Amma duk da haka shari'a ta yadda maka tun da sunan abin da kake yi tafiya kuma ya kai masafatul qasri, to ka haɗa sallah. Shari'a ce maka wannan rangwame. Shi rangwame, ita rangwame ta shari'a ba dalili ne cewa ai tunda yanzu ba ni da wannan uzurin. So ba matsala ce wanda yake zaka ce wai zaka riƙa gina shi akan okay ina da laluran ko ba ni da shi yanzu ba. Shari'a ta yi rangwame, ka ɗauki rangwame. Inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu. Kada ka ce a ai yanzu yanayin mu da sauransu. A'a, rangwame ne na shari'a. Shi yasa ma ba a kiyasi akan rangwame ko kawai saboda rangwame ne shari'a ce ta zo ta yi maka sauƙi akan wannan, so aka ɗauki wannan abin kawai da aka yi maka sauƙi akai, ka karɓi sauƙin Allah subhanahu wataala. Allah yana son in yi sauƙi a karɓa. Za ka iya riƙe malami, wani malami a matsayin shehi jagora, ko da bai san kai ka riƙe shi ba, amma kai kana bibiyarsa ta yanan gizo. To za ka iya riƙe shi a matsayin abin koyi jagora, babu laifi, amma ka riƙa koyi da ayyukansa. Amma suhba tana buƙatan zama tare da sauran abubuwan da ke tattare da wannan. Wannan ya ce wani malam ya ce ba za ka yi taimama a guri ba kuma ka tashi daga gurin, sai dai ka yi sallah a wurin. Wato abin da yake nufi, ba za a bambanta tsakanin taimama da lokacin da za a yi sallah, a yi taimama sannan sai kuma can daga baya a zuwa ce kuma za a yi sallah ba. A in shi taimama sai in za a yi sallan za a, amma ba ana nufin daidai nan wajen ba. Za ka iya zuwa ka yi taimaman ka a waje, ka dawo cikin masallaci ka yi sallah. Amma abin da ba za ka yi ba, ka yi taimama a gida sai ka tashi ka tafi masallaci. In ka je masallaci kuma kila da tafiyan kamar rabin kilomita, in ka je masallaci kuma za ka shiga masallaci. A'a, sai dai in ka je masallacin, saboda ai kila za ka sami ruwa a hanya. Ka san shi sai in ka rasa ruwa. To daga gida zuwa masallaci in ka sami ruwa fa, saboda haka da ka zo za ka yi sallah lokaci ya shiga, ka nemi ruwa ka rasa, ko ka tabbatar ba za ka sami ruwa ba, to sai ka yi taimama. Shi yasa malamai suke ta maganganu akan kila ma har samun ruwa, in ka sami ruwa kafin ta da sallah kat'an za ka yi alola. To amma in bayan ka tada sallah ne fa, wannan malamai sun yi maganganu. Kauli mafi rinjaye dai za ka cika sallan ka, saboda wala tubtilu a'malakum, ba a bata sallah, a bata ibada bayan an shiga ciki, musamman an shiga da abin da addini ya yi, shi ma kuma ruksa ne, ita ma taimama ruksa ce. Ko da yake malamai sun yi maganganu akan wannan. To haka kuma bayan idarwa, idan bayan idar da sallan ka sami ruwa, shi ma an yi maganganu ko, amma dai kaulin malaman malikiya shine a adafin waqti, abin da suka fi tafiya a kai, cewa in dai lokaci na ciki to za a rama shi, kuma wannan dama yana nufin istihbab. Mutum ne ya ji kiran sallah lokacin yana cikin sahur, sai ya ki tsayawa, ya ci gaba da cin abincinsa sai da ya gama. Dai to idan abincin loma ɗaya biyu ne a gabansa, to ba laifi ya ƙara saka na kama kiran sallah, ya kurkura baki, ya je masallaci ya imsak. Amma idan ya zama lokacin zai fara ci, to ya zama wasa da addini, ko lokacin ya fara ma, to ya zama wasa da addini. Yana tambaya menene ingancin hadisin ɗaura shaidanu, wai muttafaqun alaihi a cikin watan azumi, sai dai me ake nufi da shi ɗaura shaidanu da to wannan kila za a ƙara bayani daga baya. Lokaci ya tafi sosai, za mu haƙura da sauran tambayoyin. Hadisin ɗaura shaidanu ingantacce ne, illa me ake nufi a sulsilati shayatin ko sufidati shayatin, a to wannan yana buƙatar bayani mai tsawo. Dan wasu suna ganin cewa to shikenan kawai shaidan ba zai, mutum ba zai yi, wato ba za a fada cikin sabon Allah ko masu laifi ba za su yi laifi ba sauransu, ba abin da ake nufi ba kenan. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban malaminmu, babban limamin Najeriya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, a tafsirin Alƙur'ani da yake ya karanta mana a wannan tasha ta Tazkiya TV. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da malam ya koyar da mu. Wannan ita ce ta rana ta huɗu na karatun tafsirin Alƙur'ani da yake koyar da mu. In Allah ya yarda, ku zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV. Gobe insha Allah za mu ci gaba muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani wanda zai zama na gobe da kwana na 5 ga watan Ramadana. Allah Ubangiji ya sa mu da dubban alkhairin da yake a cikin wannan wata mai albarka. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.